Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Binta ‘'Yar Jagaliya mallakar Ummi Yasmin. Ku dai kawai ku ci gaba da bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section. Liking, sharing, haɗi da subscribe, hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Binta ‘'Yar Jagaliya, babi na 10. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ce muku. Kashe fitilar yayi ya zara rigarsa, daman baya kwanciya da kaya a jikinsa inda ba sanyi ake ba. Daga shi sai boxer. Ko dim light bai kunna ba, yayi addu'a ya kwanta, ya ja blanket ya lulluɓe jikin shi. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Ja da baya ta ƙara yi ganin ilin halittarsa, jikinta ne ya ɗauki rawa, gumi ya shiga yanko mata. Ganin kamar ya yi bacci saɗaf-saɗaf ta shiga toilet, cire rigarta ta fara yi, ta fara wanka hankalinta kwance. Kana kuma ta manta bata kulle ƙofar ba. Sawar ta saki famfon banɗakin bata san da mutum a ciki ba. Ji ta an taɓa ta, gigicewa ta saki wata ƙara ta miƙe. Ido huɗu suka yi da shi, sauran durƙusawa ta, Allah ya rufa mata asiri, kumfa ta cika kurmin wankan. Rufe idonta ta yi gamkana ta ce masa, "Wannan wani irin wulaƙanci ne? Tsakani da Allah ai ka san ina toilet ɗin nan. Tunda dai na san zaka ji zubar ruwa ko shine ka shigo ko? Wallahi halayyarka ne yasa nake maka wani abin Allah." A zuciyarsa ya ce lallai yarinyar nan in bai fitar da rauni a tsakaninsa ba za ta nutsu ba. Kamar an dasa shi haka ya tsaya, ajiyar zuciya ya kana ya shiga cikin kwarmin. Ƙara ta zindima za ta fito ya riƙo ta. Wani irin ture shi take yi, amma ina ƙarfin mace da namiji ba ɗaya ba ne. Kuka ta shiga rerawa ganin ya fita a hayyacinsa, duk irin magiyar da take yi amma bai saurare ta ba. So yake ya raba ta da abin da ta yi shekara da shekaru tana taltalinsa. Ta yi fada a kansa saboda maza da yawa sun kawo mai farmaki, ta hana kanta jin daɗi. Duk dan mijin da za ta aura ya ganta da daraja. Yau gashi wani a ɓagas zai amshe shi a kan sadaki 6,000. Kuma an mata aure ba da saninta ba, an sato ta tana cikin jin daɗin rayuwa. Cizo ta gasa mai a damtsen hannunsa, amma ko a jikinsa sai ma ɗaukar ta da ya fita da ita. Bai dire ta a ko ina ba sai a gado. Addu'ar saduwa da iyali ya shiga karantowa. Ta je Islamiyya duk da bata yi wani nisa a karatunta ba, amma ta san wannan addu'ar me take nufi. Ta sadu da domin yanzu bata da wani isasshen ƙarfi, ta gaji da ture shin da take yi. Ashe ma kuka samun dama ce, ita yanzu babu hawaye sai na zuciya. Ji take ƙirjinta na mata wani irin ciwo saboda abin da yake musu, tunda take babu mahalukin da ya taɓa kai hannu inda ya kai yanzu. Ɗauki take nema amma da alama babu mijinta. Ganin lamarin nashi ya yi yawa, wata irin duniya yau Zara ta kai shi. Tunda yake bai taɓa tsintar kansa a cikinta ba. Nan da nan ya fara gode wa Allah, sai albarka yake sanya mata. Tabbas samun zaran shi sai an tona suna wuya a cikin mata, ba kowace mace bace take da irin baiwarta ba. Babu shiri na fita daga ɗakin, ina saka ƙafata a falo na ji wani irin ihu mai haɗe da ƙara. Na shaida a yau ɗin nan ya mai da ita cikakkiyar mace, ni kuwa na ce asuba ta gari. Wannan kenan. Allah Allah su Zara suke gobe ta yi, domin Hajiya Turai ta ce za su je gidan Azam, daga nan za ta bar su su yi wata ɗaya. Ita kuwa Yusra haɗa baki suka yi ita da mahaifiyarta za ta takura wa Zahra'u ta hana ta sakat. Har ta hassasa zargi a tsakaninsu. Domin za ta je gidan ne da manufofi, har da maganar da boka ya tabbatar musu ta cewa ba zai taɓa kusantar ta ba, zai ji ma baya son ganin ta. Kafin zaɓe ta ga kamar maganin ya yi aiki, domin ta samu labari tun da ya dawo daga Saudiya bai je gunta ba, kuma sannan har ya ci zaɓe bai waiwaye ta ba. Gashi kuma a yanzu ya shiga gidan gwamnati shi kaɗai, sai daga baya za ta zo. Ko iya wannan suka samu nasara ai sun dace. Shawara, mata ku ji tsoron Allah, ku daina kai maza gun bokaye har ku kauce wa hanya. Kun san kuma Allah ba zai bar ku akan haƙƙin wani ba. Wannan shirka ce babba, Allah ka sa mu dace. Masu iya magana sun ce waiwaye adon tafiya. Dan da ya dawo daga umara komai nasa ya canza, magana kaɗai sai an sa kalmar Larabci. Haka uwani ta daina siyar da komai. Yanzu yana iya ci da su daga shi sai uwani. Mai ragaje kuwa ta yi aure, haka Saminu kuwa yana ɗan buge-bugensa. Cewa ya Lawan Dukuturu, wallahi wannan yaron na matasa sirikina ne. Raken da Lawan Dukuturu yake sha ya dakata da sha, kana ya ce masa, "Eh, babu shakka." Na ce ba shakka Labahani, yanzu ƙaryar arzikin naka har ta kai haka? Dubansa kawu Labahani ya karkata hula ya washe bakinsa, ala dole sai an ga haƙorin makan da ya sanya har guda shida a bakinsa, fari da golden tamkar wani ɗan daudu. Saminu yayi yayi da shi akan ya cire, yaƙi, ya ce sai dai in ya mutu a cire shi sai a binne, amma shi ba zai taɓa cirewa ba, wai Saminin yana yi mai baƙin ciki.
Kallon Lawan Dukuturu yayi kana ya ce masa, "Yasin, ba ƙarya nake maka ba. Lokaci yana nan zuwa, ni ma zan tafi Liman in je in ga ‘'yata ko yanzu ta haihu oho." Takaici ne ya addabi Lawan Dukuturu, ya tashi ya ce masa, "Na tafi." Kawu Labahani ne ya gyara zamansa kana ya ce masa, "Jazakallahu khairan ya aki." Harara Lawandi ya dankara mai kana ya ce masa, "In ma zagi na kake, ka je kai da Allah." Kawu ne ya sheƙi da dariya kana ya ce masa, "Godiya fa ne maka saboda ziyarar da ka kawo min." Lawan Duguturu ne ya ce masa, "Ka ji da shi," kawai ya tafiyarsa. Wannan kenan. Bayan Binta ta gudu nan aka samu wanda suka tausaya wa mahaifiyar Rufaida suka sa aka sake ta. Babu irin tsinuwar da bata yi wa Binta ba. Ita kuwa Rufaida da ƙyar suka rabu da su Zambarutu. Cewa suka yi ai su ne suka sha wahalar ba ita ba. Babu yanda ta iya, haka ta karɓi 400,000 ta tafi Lagos a Gege. A nan ta kama ɗaki ta zama uwar karuwai, sosai take jin daɗin duniya, ta manta da rayuwar Binta. Babu irin magiyar da mahaifiyarta ba ta yi ba, amma ta mutsutsuke idanuwanta. Har ce mata te an nemi Binta a rasa, amma ko a jikin Rufaida sai cewa ma ta Allah isa ta mutu. A haka har mahaifiyarta ciwon ajali ya zo mata ta mutu bata zo ba, sai cewa ta Allah iji kan musulmi. Hausawa sun ce in zaka gina ramin mugunta ka gina shi daidai da kai. A yau ta tashi da wata iriyar cuta tunda ta je gidan yin blowfilm ta dawo ba ta da lafiya. Yau kuwa ta fita ko yaushe ko ɗaga hannunta ba ta iya yi. Tana cikin wannan halin ne ta ji an bugo mata ƙofa, ko tashi ba za ta iya yi ba. Wa za ta gani? Ministan da ta haɗu da shi ne wancan satin ta gan shi a fujajen da ƙatuwar wuƙa yayo kanta ya ce mata, "Kin cuce ni, ashe kina da ƙanjamau baki faɗa min ba? Yau na je aka duba ni, likitoci suka tabbatar min ina da ita. Kuma ke ce mace ta ƙarshe da na yi mu'amala da ita." Zaro idanuwanta Rufaida ta tana daga kwance ta ce masa, "Wallahi ban sani ba. Samila, kin cuce ni, ita ce ta raka ni gidan yin bulofin, wayyo Allah na, bani da gata, babu uwa babu uba. Ni kaɗai iyayena suka haifa, don Allah ka tausaya min." Marin ta yi kana ya ce mata, "Kina da hankali kuwa? Lallai yau zan miki rashin mutunci." Tana kuka tana komai ya cire mata nono ɗaya ya ce mata, "Wannan ita ce irin sakayyar maciya amana," ya fita daga ɗakin. Babu wanda ya taimaka mata, su ma kansu yaran yanzu sun daina jin maganarta. A cikin masu yin lesbian tana zaune za su yi wata ma har ta ce za ta rage zafi da ita. Duk da irin halin da take ciki ta zama kamar wata mahaukaciya. Cewa take yi, "Ku kai ni gurin Binta da kabarin mahaifiyata in nemi afuwarsu. Na san haƙƙin mahaifiyata ne da na Binta ke bina." Haka za su sanya ta a gaba su ta dariya suna shewa. Ƙarshe ma sai suka fitar da ita waje suka watso mata kayanta. Ko bara ba ta iya yi, gabanta sai wani irin tsutsotsi yake yi da wari. Shawara, kar ki yadda ki bi ruɗin duniya, kuɗi, mulki mai ƙarewa ne. Ki nemi amincewar Ubangiji, duk abin da ya dame ki, ki tashi cikin dare ki faɗa wa Ubangiji. A lokacin addu'ar bawa da Ubangijinsa babu hijabi, wannan kenan. A ɓangaren Mu'azzam kuwa a gigice ya tashi ya nufi firij ya ɗauko ruwa mai sanyi ya buɗe bakin gorar ya shiƙa mata. Ihu ta kana ta ja ajiyar zuciya. Shi ma ajiyar zuciyar ya saki kana ya riƙe ta, kuka take yi tana ture shi. Haƙurin duniyan nan ya bata amma ta ƙi yin shiru, ga farin zanin gadon da ya ɓaci tamkar an yi ɓarin jini. Kai ka ce sa aka yanka, sosai ya rikice da ganin jinin nan. Dr. Nusaiba ya wa text message ya koma ya ɗauke ta ya shiga toilet da ita. So uku yana saka ta a ruwan zafi tana wani irin ihu tana yunƙurin tashi. Kallonta ya kana ya ce, "Ai za ki iya yin wankan tsarki ko?" Kai ta ɗaga mai, bakinta ya mutu, ba za ta iya yin magana ba. Komai ciwo yake mata a jikinta. Fita ya shirya domin yau yana da taro da gwamnoni. Ba dan ransa ya so ba zai tafi ya bar ta a halin da take ciki ba. Ya so yadda ta bashi farin ciki yau ya wuni da ita ya dasa mata soyayyarsa a zuciyarta. Yau ya tabbatar da cewa Binta kamilar mace ce, ita yake mafarkin samu. Sai gashi kuma Allah ya bashi wata iriyar kimarta yake gani. A babban falo Azam ya haɗu Nusaiba ta ce masa, "Good morning, President." Morning kawai ya ce mata ya gaba, security ɗinsa na jiran sa karɓar briefcase ɗinsa ya kana suka fita. Duk inda ya taka ƙafarsa girmama shi ake yi ana sara mai. Mai aikin ta ce amintacciyar hadimarta wacce za ta dinga kulawa da ita ce ta kwankwasa mata ƙofa ta ce, "Good morning ma, Dr. Nusaiba ta zo duba ki." Ramsa idanuwanta ta ji take tamkar ƙasanta zai zazzago ta ce mata, "Ta same ni a ɗaya ɗakin." ‘Yar aikin ce ta ce, "Okay ma." A hankali ta tashi ta dafa bango ta nufi wata siririyar ƙofa. Ashe lifta ce, hawa ta ta danna room 3, ai kuwa ta rufe. Da ƙyar take iya tafiya tamkar wata ‘yar kaciya.
Tsayawa ta ta buɗe a hankali ta fita, samun Dr. Nusaiba ta tana jiranta. Ganin irin tafiyar da take yi ne ta gane me ya faru, zama ta kwalla ta tara a idanuwanta. Dr. Nusaiba ce ta ce mata, "Saniya, jikin naki?" Rausa yadda kanta ta kana ta ce, "Da sauƙi, amma wallahi ina cin azaba." Dariya Dr. Nusaiba ta kalle ta kana ta ce, "Sai haƙuri, da haka kowace mace ta girma." Kawai Binta ta ce ita yanzu lamarin tsoro yake bata. A haka su Rufaida suke miƙa kansu babu lada sai zunubi, wai su dinga cewa akwai kuɗi. Yanzu ta gane ashe masifar rayuwa ce take ɗawainiya da su. Yo masifar rayuwa mana, domin ita bata ji wani daɗi ba sai uwar azaba da ta sha. Dr. Nusaiba ce ta katse ta daga tunanin da take yi ta ce mata, "Yanzu zan duba ki, mu shiga ɗaki ko?" A hankali ta tashi tana ɗingishi ta shiga bedroom ɗin, duba ta ta fara yi ta gano ashe ba ta farke ba. Sai dai gun ya daɗe sosai. Allura ta yi mata wadda za ta yi bacci, in ta tashi za ta ji jikin nata ya yi daɗi. Shawarwari ta bata tun tana yin ƙasa da kanta har ta sake ta yi mata godiya sosai. Dr. Nusaiba ce ta kalle ta ta ce mata, "In wani abin ya shige miki duhu, ga namba ta nan ki kira ni. Sai kin dage, mata da yawa damar ki suke so ba su samu ba. Kwalliya, girki, shagwaɓa, kisa kisisina. Kar ki yadda ko kun yi faɗa da shi, kar ki bari wani ya sani. Ladabi, biyayya, to wallahi babu boka babu malam zaki mallake shi. Wallahi babu boka babu malam zaki mallake shi a iya kalamai. In yana tare da ke, ki zame masa yarinya. Ke ko kin san abu ki nuna masa baki sani ba. Ko da yaushe jikinki ya zamo cikin ƙamshi, haka zalika kuma ki zame masa karuwa akan gado. Za ki ga babu yake a duniyarsa." Asabinta ta da idanuwanta kana ta ce mata, "Na gode sosai." Murmushi Dr. Nusaiba ta kana ta ce mata, "Wallahi Anti Zara, jinki nake kamar ‘yar uwata. Gobe zan turo wacce za ta dinga koya miki girke-girke, kar ki yadda ma'aikatan gidan nan su dinga yi miki girki. Ki dinga yi fa da kanki. Sannan ƙunshi, gyaran kai akai-akai, za ki zamo tamkar tauraruwa a zuciyarsa." Kai Binta ta jinjina mata, ita wai bata san irin auren da suka yi ba ne? Ko kaɗan ba ta jin sansa a zuciyarta. Yanzu da za ta samu dama guduwa za ta yi ta je ta samu Rufaida, domin ta san yanzu duk inda ta je ta dawo. Dan wallahi sai sun yi kare jini biri jini, tunda dai ita maciya amana ce. Ni kuwa na ce Rufaida ba yanda kika santa bace a da. Yanzu duniya ta riga ta canza ta. Tashi tai za ta raka ta, Dr. Nusaiba ta kalle ta kana ta ce, "Na gode, ki zauna ke da baki da lafiya. Yanzu yanzun nan alluran nan za ta ɗauke ki ta fara aiki." Fita Dr. Nusaiban ta yi. Kwanciya ita kuma Binta ta ta haɗe ƙafafuwanta. Domin koyaya iska ta shige ta zafi take ji, a haka bacci ya ɗauke ta, wannan kenan. Wasu irin manya-manyan motoci ne suke shigowa gidan baƙaƙe. Yau kowanne ma'aikaci a gidan ya kwana da sanin cewa yau mahaifiyar shugaban ƙasa za ta zo. Wani irin mugun tsaro aka ba wa gidan fiye da koyaushe. Fitowa ta cikin shiga ta alfarma, leshi ne ɗan ubansu, kana kuma ta sanya lifaya sai ƙamshi take zubawa. Wasu ‘yan mata ne su huɗu suka fito suna taku ɗaiɗai. Sai wata kallo ɗaya za ka yi mata kasancewar ƙanwar Hajiya Turai ce, saboda yanayin da suke da ita. Riƙe take da hannun Yusra sai cin magani take yi. Babban falo aka shigar da su, tebul ne dogo, babu kayan motsa bakin da ba a ajiye ba. Kama daga ƙasar nan har zuwa na ƙasashen ƙetare. Dukkansu gaba ɗayansu zama suka yi, Ramla ce kawai ta ɗan ci wani abu. Amma dukkansu sun wani haɗa rai ganin wannan wace irin isasshiyar mata ce Azzam ya auro. Mahaifiyar mijinta ta zo amma bata zo ta gaishe ta ba. Mamsi ce ta dubi Hajiyan Turai cikin salon munafurci ta ce mata, "Wannan wace irin mata ɗana ya auro ne? Iyayen mijinta da ‘yan uwansa sun zo babu gaisuwa sai ma shanya mu da ta yi? Tab, lalle mun ɗebo ruwan dafa kanmu. Nan gaba ma ganin ɗan namu sai ya gagare mu." Wani tukukin bakin ciki ne ya ziyarci zuciyar Hajiyan Turai, ta kwafa ta cewa da ‘yar aiki, "Ke, zo." Cikin rawar jiki mai aikin ta zo tana sanye da yunifom na ma'aikatan gidan, riga fara wando baki, ta durƙusa ta ce, "Gana Hajiya." Numfashi Hajiyan Turai ta fitar mai huci kana ta ce, "Ina matar gidan nan?" Shiru mai aikin ta domin ita bata taɓa ganin ta ba, ta ce, "Wallahi Hajiya ban san sashin ta ba, amma ɗazu na ji an ce ba ta da lafiya." Hajiyan Turai ce ta ce, "Okay, je ki." Tashi ce ta bar gurin. Ana haka sai ga jiniyar dawowar shugaban ƙasar daga mitin. Cikin takun ƙasaita yake shigowa falon. Sallama ya, ‘yan matan ne kaɗai suka amsa mai, amma Mamsi Hajiyan Turai sun cika sun yi fam. Gadin damuwa a fuskar mahaifiyar tasu shi ma ya shiga damuwa. Gaida shi su Ramlat suke yi amma bai amsa ba. Security ɗinsa ya mu alama da ya sallame shi, briefcase ɗinsa ya ajiye mai kana ya fita. Zama Azam ya kana ya ce, "Hajiya, kun zo lafiya?" Ajiyar zuciya ta saki kana ta ce masa, "Lafiya ƙalau, ina matar gidan? Ko ban isa ta zo ta gaishe ni ba ne?"
Da sauri ya dubi Mamsi domin sai yanzu ya gane wane ne yake ziga ta. Tun ba yau ba yake karantar takunta, amma mu je zuwa. Ya ɗora wasu alamomin tambaya akan Mamsi, ƙasa ta da idanuwanta kana ta ce, "Ɗana, na same ku lafiya?" Ajiyar zuciya ya sauke kana ya ɗauke kallonsa daga gare ta ya ce, "Lafiya ƙalau, ya kwana biyu?" Cewa ta yi alhamdulillahi. Mai da hankalinsa ya gun mahaifiyarsa kana ya ce, "Hajiya, ba ta da lafiya, na fita da wuri ne na manta ban sanar da ita zuwanku ba." Banza ta yi mai kama hannunta ya kana ya ce, "Hajiya, bai kamata ki yi fushi akan abin da baki san dalili ba. A kullum kikan yi wa ɗan adam uzuri Hajiya, har abada ba zan taɓa auro matar da ba za ta ga darajar ki ba. Wallahi Hajiya bata san kin zo ba." Kafin ya ƙarasa maganar tasa sai ga ta cikin wani material fin kalo mai yarfin fulawa golden kalo da blue. Kanta ya ci gyara ta tufke shi ya zubo bayanta, bata sa ɗan kwali ba sai mayafin kayan da ta yane kanta da shi. A hankali take tafiya, kallo ɗaya za ka yi mata ka san ba ta da lafiya, komai nata ciwo yake mata. Idanuwanta sun kumbura, ta sha kuka har ta gaji. Yanzu ma abin da ya kawo ta nan ɗan wani abin za ta ɗora domin ba ta yarda da ma'aikatan gidan ba. Ganin baƙi ta da sauri ta zube a ƙasa ta ce, "Barkanku da zuwa, kun zo lafiya?" Banza Hajiya ta mata tana jifanta da wani irin kallon tsana, ta ɗauke kanta kana ta ce, "Kyan ɗan maciji babu asali ga rashin tarbiyya, ke abin fa ya miki yawa." Wani yawu mai ɗaci Binta ta haɗiye, idanuwan da suka cika da ƙwalla, ashe mahaifiyarsa ce. Duban Hajiya Azan yayi domin bai taɓa zaton tsanar da ta yi wa Zara ta kai haka ba. Ita kuwa Mamsi ji ta wani irin farin ciki ya mamaye ta. Bata taɓa zaton huɗubar da take yi wa yayar ta za ta yi saurin shigar ta haka ba. Jidda ce kawai ta ji babu daɗi akan abin da Hajiya ta yi mata. "Ina gode wa Allah da ban haɗa zuri'a da ke ba, sai dai a yi kashi, ko da yake an zubar da ƙwayayen haihuwar a rariya. Kina yi wa ɗana, ashe ke ce mai bin maza, an ji kunya. Kina ɗiya mace kin zubar da kimarki." Wani duhu-duhu Binta ta fara gani, ta rumtsa idanuwanta kana ta ce, "Momi, dan Allah ki ya haƙuri." Wata tsawa Hajiyan Turai ta daka mata kana ta ce mata, "Ke, ki je can ki nemi mahaifiyarki, ni ban haifi 'yar TikTok ba. Kaf dangi na babu 'yar TikTok." To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dasa aya, sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kawai ku ci gaba da bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku, kana ku yi mana liking, ku yi mana sharing, hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Ni ce dai a koda yaushe taku Shamsiya Salihu Sharif nake cewa saduwar alkhairi.